صلوا على النبي المصطفى الكريم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صلى على محمد ربنا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، إخواني في الله المستمعين والمستمعات، أقدم لكم تحية الإسلامية المباركة الميمونة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa musulmi masu sauraron mu a daidai wannan lokaci mai ɗimbin albarka, barkanmu da sake saduwa a wannan majalisi mai albarka. Wanda idan ba ku manta ba, har yanzu muna kawo sira game da rayuwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, inda muka ji yanayin hijiran da shi Salman Farisi ya yi tun daga ƙasar shi Farisa. Inda muka ji cewa ga yanayin yadda ya faru, mutanen da suka cuce shi da suka face ai za su kai garin da yake so. Bayan ka wani mutum ya siye shi, muka ji yana zaune a gidan wannan mutumin. Wanda bayan haka ikon Allah kuma da ya zo garin mutumin nan, da mutumin ya siye shi, da ikon Allah garin akwai dabino, sai ya ji daɗi. Dama wannan mutumin ya mishi wasiyar cewa gari ne mai dabino, amma dai shi ma ya koma garin ya ga akwai dabino amma ba da yawa, tunda mutumin shi ma yana cikin ƙauyukan garin Madina ne. Ya dai ga akwai dabinai ba masu yawa ɗin ba, tunda bai shiga cikin garin Madinan ba, suna da cikin ƙauyukansu ne. Shi Salman Farisi kun ga cewa shugaban shi yanzu da an sayar da shi ya zama ba, sai yanzu zai dinga ma shugaban shi ne bauta. Sai abin da shugaban shi da shi zai iya ce nan hanyar zai bi, wancan zai bi, wannan zai bi. Shugaban shi zai iya ce ma Salman Farisi duk abin da ya ga dama. Ba dama yanzu ya dinga barin shi ya dinga fita, ya je nan ya ji labari, ya je nan ya ji labari, tunda yana gefen garin Madina. Kun ga ta ce ba a sayar da shi bane, da zai iya hama shiga garin Madina ya ji labari, shi Salman Farisi. Amma yanzu an siye shi, sai abin da mai gidan shi ya ce mishi. Ana cikin haka wata rana sai shi wanda ya siya Salman Farisi, sunan ɗan uwan shi ya zo, sai ya ce mishi zai siye shi ne. Sai ɗan uwan shi ya ce zai siya Salman Farisi. Daga nan sai shi Salman Farisi aka ƙara wannan mutumin da ya zo wajen ɗan uwan shi, aka ƙara siyar da Salman Farisi. Kun ga su biyu kenan. Wasu mutane sun san mishi, shi ma ya siya ma ɗan uwan shi da Salman Farisi. Salman Farisi ya koma zuwa ga wani mutumin again kuma, kun ga shi ma dai sai abin da ya ce mishi. Ba dai zai fita ba ne ya dinga jin labari ba, sai dai in wani ya zo ya ji labari ya kawo mai gidan shi labari, idan ya ji shi ma labarin. Zai zama yana aiki bai ji ba, kuma zai iya zama ya ji. Haka dai ana cikin haka sai wata rana wani mutum ya zo gujin wanda ya siya shi Salman Farisi kenan. Yana ba shi labari ya ce, wai kaji mutanen cikin garin Makka ne. Kawai daga ɗan sun ga wani baƙo, wai shi ana yana kiran wai shi annabi. Wai sun zo suna ta murna, suna murna ai manzo ya zo musu. Daga nan Salman ya zo zuwa ga ƙasar Madina, yana kiran su wai shi anan wai shi manzo ne. Su kuma suna jin daɗi a cewa su yanzu manzo ya zo musu a garin Madina, garin da akwai dabino. Daga nan Salman Farisi shi lokacin yana can yana aikin dabino a saman bishiya. Ah, ya ji ba an ce garin Madina ba garin mai dabino, yawa zai kira shi annabi. Ya ce ah, a wannan bishiyar dabinon ya ji ya fara makyarkyata haka ya sauko, ya ce da Allah, ɗan wani mutum mai ma ka ce? Sai mai gidan shi ya ce mishi, tafi, wannan abu bai shafe ka ba, je ka ci gaba da aikinka. Wani Farisi ya ce haka ne, ya ce eh. Amma wani Farisi ba ita da aikin shi lokacin hutun shi, ya iba dabinon shi, wannan ba na mai gidan shi ba, nashi ne na kan shi. Ya shi ya dabinon shi bayan ya shiga garin Madina. Wanda a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba ya sauka bane a cikin tsakiyar garin Madina ba. Ya sauka ne a gefen garin Madina a wani guri mai suna Quba. Wanda a daidai gujin Quba ɗin nan, shi Salman Farisi bayan ya zo gujin sai ya shiga ya tsaya gujin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan dabinon nashi Ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan gashi sadaka. Na sai gani. Daga nan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya riƙe hannun shi ya ce masahabbai su zo su ɗauka. Daga nan sai ce manzon Allah ce musu ku zo, zo ku ɗauka kenan shi. Daga nan sai shi sama ba sai ce ya Rasulullahi, ai ga wanda na kawo mana. Manzon Allah ce ai ni bana karɓan kyauta, sai bana karɓan sadaka sai dai kyauta. Ya sanar abin da wani mutum ya ce mishi cewa manzo wanda ya zo a garin Madina, kuma gari ne wanda take da dabinai, kuma gashi shi ba an san sadaka sai dai kyauta. Ya fara ganewa. Rana ta biyu ma bayan ya idan mai gidan shi da aikin shi, ya zo da wannan dabino ya ce to gashi wannan kyauta ne gare ka. Da nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ɗauka ya ci. Daga nan ya ce masa bai zo su ci. Ya ga to amma ya ansa kuma kyauta, ya ansa kyauta, ya fara ganowa. Rana ta uku ya zo inda manzon Allah yake, ita yana ya je nan, ya je nan, ya je nan, ya je nan, yana so ya ga katimin nubuwa a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah duk ya gane abin da yake nufi, tun ma bai faɗa da nan manzon Allah ya ɗaga mishi ya ga khatimin nubuwa bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da dama yake so ya gani kuma manzon Allah ya gane. Daga nan sai Salman Farisi ai ya je da gudu a wajen khatimin nubuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ta sumbanta gujen, ya ta sumbanta gujen. Daga nan manzon Allah ya juyo da shi ta gaba yana kuka. Shi Salman Farisi kenan, yana sumbanta gujen, yana kuka. Na Allah sallallahu alaihi wasallam ya juyo da shi ta gaban shi ya ce me faru da kai ne? Daga nan sai Salman Farisi ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba shi labarin yanayin rayuwar shi, ya kance shi na ƙasar Farisa ne, ga rabon shi da mahaifin shi, ga addinin da ya gamu da mutanen da ya gamu, wasu mutane, ga yanda mutanen da suka cuce shi, gashi gashi duk abin da suka faru. Ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam labari, ya ce to shi yanzu wawa ne, kuma gashi shi kuma yana so ya musulunta, kuma gashi shi bawa ne, sai abin da mai gidan shi ya ce mishi. Daga nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma shi Salman Farisi cewa katib ya Salman, ka je gujin mai gidanka ka ce ya sa maka kuɗin da za ka biya shi, yanzu ka zamo kai ba bawa ba ne, ka zamo horon ɗaki na. Salman Farisi ya zo gujin mai gidan shi ya ce to yana so yanzu ya sa mishi katib wanda zai biya, zai sa mishi mukataba bisa ga ya biya shi adadin abin da zai biya shi, zamo yanzu ya yanta shi ya zama ɗakina. Na manzon Allah ya ce katib ya Salman cewa ka je ka tambaye mai gidanka cewa adadin wani kuɗi za ka ba shi ‘yanta ka. Kuma Salman Farisi ya tambaye mai gidan shi, gidan shi ya ce mishi to mukataban ka shine yanzu ‘yanta ka shine za ka dasa dabino, za ka dasa mun dabino har zuwa ga 300 idan duk ba su mutu ba. To bayan haka kuma da kuma ukiya 40 idan kai wannan na ‘yanta ka. Salman Farisi ya je faɗa manzon Allah ga abin da ga mukataban da mai gidan shi ya sa mishi. Bayan faɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce ma Salman Farisi to shi dan ya haƙa to shi ya zo gujin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce zai sa da hannun shi. To a nan za mu dakata saboda ƙarancin lokaci, dan mu zo gaba za mu je nan yanda ya haƙa shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya daddasa. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Salli ala Muhammad.